Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid. Kashi na 15. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Kaftin Junaid yana fita, Khadija ta dawo kusa da ita tana ƙare mata kallo. Doguwa ce 'yar siririya da ita, ta tsira ma kyakkyawan fuskar ta ido da ɗan ƙaramin jan bakinta da ke sheƙi. Khadija ta kama dogayen yatsunta a hankali ta ce, "Gaskiya ina ƙaunarki. Allah ya baki lafiya." Kallon hular kanta ta yi, ta dawo wajenta ta ɗan cire hular tana leƙen kanta. Ta ga baƙin gashinta sai sheƙi yake. Fito da gashin ta shiga yi tana buɗe ido, ganin tsayin gashin ta limshe ido ta ce, "Wow." Haka ta yi ta zama kusa da ita tana kallonta. Komai na jikinta mai kyau ne, mamaki ta dinga yi inda suka samo ta har suke son warkar da ita. To ‘yan uwanta fa? Miƙewa ta yi jin ana kiran la'asar, ta je ta yi alwala ta yi sallah. Sannan ta ɗan gyara gidan ta dawo ta zauna ta ci gaba da kallonta daga inda ta tsaya. Buɗe ƙofa ta ji an yi, ta juya da sauri ta ga Al'amin ne ya ƙaraso falon ya ce, "Kaftin ya tafi ne?" Ta gyaɗa masa kai. Ya iso kusa da su yana kallonta ya ce, "Har yanzu bacci take ko?" Ta gyaɗa masa kai. Ajiye leda hannunsa ya yi ya tada ta ya tafi sama da ita. Khadija ta haɗe rai ta bi shi da kallo, haka kawai ta jawo shin abin da ya yi. Ta ja tsaki ta ɗauke kanta, haɗe da taɓa baki ta miƙe ta koma kujera ta zauna. Ba ɗau lokaci ba ya sauko, kallonta ya tsaya yi ganin yadda ta haɗe rai ya ce, "Ke in kin gaji ne tashi ki tafi gidanku." Miƙewa ta ta ɗau jakarta ta fice. Ya yi tsaki ya ɗau wayarsa da ke ringing. Tana fita ta kira Junaid, yana ɗagawa ya ce, "Ta tashi ne?" Ta ce, "Wani tashi? Bayan ya wani ce in tafi." Junaid ya ce wa? Ta ce, "Ya Al'amin mana. Wai wani in tafi gida." Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Oho mishi." Ya wani ɗauke ta ya kai ta ɗaki bayan bacci take. Miƙewa Junaid ya yi daga zaunen da yake a falon Momi ya ce, "Ɗaki kuma ke kina ina?" Khadija ta ce, "Eh mana, ni na riga na fito ma tafiya ta zan yi." Katse wayar yayi kawai ya ajiye. Momi da ke ta kallon shi ta ce, "Wani ɗakin kuma da wa kake waya?" Kallon ta da sauri don ya mance tana wajen ya ce, "Oh, dama na aike ta ne shi ne. No wai ce mun ta yi yayarta ta kulle ta a ɗaki. Khadija ce." Momi na masa wani irin kallo ta ce, "Ƙarya kake." Ya zaro ido ya ce, "Ƙarya kuma?" Ta girgiza kai ta ce, "Ahmad, na fara fa zargin ka a cikin 'yan kwanakin nan. Gaba ɗaya halayenka da ɗabi'unka sun fara canjawa. Kana ɓoye min wani abu ne, ka bi a hankali." Daga haka ta shiga bedroom. Umaina da ke zaune a falon ita ma tana gyaɗa kai ta ce, "Ta tashi ne? Ko waye ya tashi oho, ɗaki kuma? Ko wani ɗakin yake nufi oho, ke kina ina? Ko wace ce haka oho?" Ta dai ci gaba da maimaita maganganun. Wani harara ya watsa mata ta miƙe ta yi masa gwalo ta ce, "In ta yi tsami maji dai." Da sauri ta shige ɗakin Momi ita ma ya shafa kansa a hankali. Dan ya san ko hauka yake ba zai bari Momi ta ji zancen mahaukaciyar nan ba. Tab ɗin. Miƙewa ya da sauri ya ɗau makullin motarsa ya fita waje ya fita don bai shigo da motar kamfan ba. Ya hau motar ya nufi gidan Al'amin. Cikin 'yan mintuna kaɗan ya isa yana fakin ya fito ya shiga gidan. Zaune ya tadda Al'amin a balkoni yana waya ya tsaya yana kallonsa. Har ya gama ya haɗe rai ya ce, "Me yasa ka kora Khadija?" Al'amin ya ce, "Haka ta ce maka? To shi kenan zan kama ta ne." Juyawa Junaid ya yi jin an buɗe gate, wata mace da ba za ta wuce 27 ba ta shigo ta ƙaraso balkoni ta gaida Junaid. Ya gyaɗa kai kawai. Miƙewa Al'amin ya ce, "Welcome, ki shiga daga ciki." Ba musu ta shiga falon. Al'amin ya ce, "Mun hayo ta ne na kwana 2 kafin mama ta dawo, sai ka biya ta 10K."
Nas ce tsohuwa a clinic ɗinmu. Junaid ya ɗaga kafaɗa ya ce, ko ma yaya ne? Juyawa ya ce, sai gobe na tafi. Alamin ya ce, wato zuwa kai ka ga me yake faruwa ko? Da na ce Khadija ta tafi gida. Junaid ya murmushi bai ce komai ba, ya gaba abin shi. Alamin ya kwafa ya shiga falon. Ƙarfe 6 da wani abu Junaid ya shigo gida, ya ga Khadija tsaye nesa da balkonin su. Hajiya da Umma na zaune, sai Sadiya da Suhaima. Sadiya sai cewa take, kawai ki bar min komai a hannuna. Hajiya idan na lallasa ta za ta faɗi inda ta je. Umma ta ce, ni tun da ta fara mu'amala da shegiyar 'yar da aka kawo gidan nan Umaina take kowa ɗabi'unta suka canja, hakin kai matsayin da za ki yi ƙarya zuwa gidan ƙawa. Ki fita tun safe sai yanzu kike shigo mana gida. Junaid ya karasa wajen ya gaida su ya ce, Hajiya, tare muka fita, ta raka ni ne. Umma ta watsa masa wani kallo ta ce, da yake ba Aisha ba ce ko Fatima dole ka kare ta. Mu bar ta ta lalace. Juyawa Khadija ta yi ta nufi fat ɗin Momi. Hajiya ta shiga kwala mata kira tana cewa, kika kuskura kika shiga wajen nan, mai raba ni da ke sai Allah. Kuma wallahi kin ji na rantse sai kin faɗi daga inda kike. Junaid ya juya shi ma ya bar wajen. Hajiya ta bi bayan Khadija tana huci. A balkoni ta tsaya ta tura ƙofar tana cewa, kar ki bari in shigo falon nan Khadija. Tun muna mu biyu ki fito ki wuce. Tsayawa Junaid yana kallon ikon Allah Humaina da ke zuge jakar kayanta. Da ta gama haɗa a falo ta taɓe baki ta miƙe. Ta ɗauki remote ɗin TV ta ƙure maganar gaba ɗaya. Hajiya ta zaro ido tana kallon ta, ji take kamar ta shaƙe ta kawai ta huta. Can dai ta ce, ke wani sa uwarki ce kika raina na haka a gidan nan? Ina magana shine za ki ƙure min TV. Umaina ta riƙe kogo ta ce, ni dai ba dai uwata ba. Sadiya ta ƙaraso bakin ƙofar falon tana cewa, bata fito ba ne Hajiya? Hajiya ta fashe da kuka ta ce, yanzu ni yarinyar nan take ma rashin kunya Sadiya. A haihuwar kaji ban yi jika da shegiyar ba. A fusace Sadiya ta shige falon ta kan Umaina. Junaid na ganin haka ya bi bayanta, ai tuni Umaina ta yi ɗakin Momi da gudu tana kwala mata kira. Hakan kuma bai hana Sadiya binta ba tana kunduma mata zagi. Wani tsawa Junaid ya mata tun kan ta shiga ɗakin Momi ya fusgo ta, ya nuna mata ƙofa ya ce, fita a nan. Ko a mafarki kika kuskura kika taɓa ta wallahi sai na kakkarya ki a gidan nan. Kallonsa kawai take, fuska nan nata ɗaure don ta san tana iya magana yanzu ta sha mari. Hajiya ta shigo falon tana wuci ta ce, wallahi Ahmad idan ka bari na saka ka a gaba a gidan nan sai zaman duniyan nan gaba ɗaya ya gagare ka. Ka yi a hankali da ni, ka ba a hankali, ba ni da kyau. Amma in dai ni ce mu je zuwa sai ka gwammace uwarka ba ta haifo ka gidan nan ba, za ka san da ni kake. Momi ta fito tana ma Hajiya wani kallo ta ce, babu abin da kika isa ki mishi wanda Allah bai mishi ba. Mu da Allah muka dogara, aniyar ki ta bi ki kuma. Hajiya ta yi shewa tana murmushi ta ce, to mu zuba da ku. Daga haka ta juya ta fice. Sadiya ta bi bayanta. Junaid ya girgiza kai ya juya ya fice daga falon. Shi gaba ɗaya zaman gidan ma ya ishe shi. Momi ta kwalo ma Umaina kira ta fito ta ce, ina raba ki da mutanen nan ba ki ji ko Umaina? Ina ruwanki da su wai da har za ki dinga shiga sabgar su? Kin san Allah ba za mu shirya ba idan magana za ki dinga ɗauko min. So kike su sa ki a gaba ki ma ko? To maza ga haɗa kayanki yanzu nan Ahmad ya tafi da ke inda zai kai ki. Kafin Abba ya dawo su kuma haɗa ki da shi. Juyawa Humaina ta ta koma ɗaki kamar za ta yi kuka. Khadija ta fito daga ɗaki ta ce, Momi ki haƙuri. Momi ta ce, kin ga idan kin yi laifi ki nan Khadija, sai ki tsaya can ki ba su haƙuri. Khadija ta turo baki ta koma ɗakin su Fatima. Junaid na shigowa bayan ya yi wanka ya canja kaya. Momi ta ce, maza kai ta gidan Aisha kan dare ya Ahmad. Ya kalli agogo don dama fita zai yi, ya mai da motar jiya. Ya ce, to Momi. Momi ta kwalo ma na kira ta ce, ɗauko jakarki da hijabi.
Tana kumbure-kumbure ta fito riƙe da 'yar jakan kayanta da hijab. Junaid ya miƙe ya ce, "Sai na dawo, Momi." Momi ta ce, "Allah ya kiyaye, amma motar waye ka da gidan nan da ita jiya?" Ya ɗan shafa kai ya ce, "Ta abokina ce, idan na ajiye ta zan mayar ne." Momi ta ce, "Okay." Ya fita, Humaina na biye da shi a baya. Momi ta yi murmushi ta ce, "Ba sallama, Humaina?" Kamar za ta yi kuka ta ɗaga mata hannu ta fice. Momi ta yi dariya ce, "Lallai Humaina." Kamar dai Hajiya da Umma ko da yaushe suna nan balkoni, duk suka bi su da rarar tsana. Tsayawa ya yi har Humaina ta ƙaraso inda yake. Ya karɓi jakar hannunta ya nufi parking lot. Umma ta kalli Hajiya ta ce, "Ke wallahi na ga kamar son ta yake. Duba fa har da wani riƙe mata jaka. Sai ya iya yiwuwa ma ya fito da ita ne a matsayin wacce zai aura idan lokacin da Alhaji ya ɗibar masa yayi." Hajiya ta zaro ido ta ce, "Ai kwa da mun bani mun lalace. Me abin yi, Bilki?" Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ba mu ga ta zama ba." Umaina ta kalli motar da Junaid ya shiga ta ce, "Motar waye wannan?" Kallon ta ya buɗe ido ya ce, "Naki ne." Ta harare shi ta zaga ta shiga. Yana womin motar ya kira Alamin, bugu biya ɗaga ya ce, "Kana ina ne, dakta?" Alamin ya ce, "Ina gida." Junaid ya ce, "Ok, please ka fito mu haɗu ƙasar layin ku." Alamin ya ce, "Saboda?" Ya ce mai, "Kawai ka fito, emergency ne, kuma ka taho da motarka." Da haka ya katse wayar ya ja motar suka bar gidan. Umaina ta ce, "Amma ya Ahmad, gidan Anta Aisha aka ce ka kai ni fa. Ba za ka ce wani abu kwaɗo a ƙasar layi? To yawo za ka da ni a mota komi?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ni tricycle ma zan je in saka ki yanzu ya kai ki." Ta zaro ido ta ce, "Eh." Ya ce, "Eh kuwa." Yana iya isa layin su Al'amin ya hango motarsa ya isa gun motar. Ya fakin ya fito. Zuge gilas ɗin Al'amin yana kallon sa ya ce, "Me haka?" Ya ce, "Wa motar waye kuma wannan?" Junaid ya ce, "Ka sani a yi jiya da ka yasar da ni a titi ka wuce." Alamin ya yi tsaki ya ce, "Ka yi mugun ɓata min rai jiyan nan. Don me yarinya za ta shirga kaya wai ta manci ATM card a gida? Ka yi amfani da kuɗi na ka biya uban kayan da ta siya." Junaid ya ce, "Ba dai na mayar maka da kayanka ba, kawai ka ajiye wannan a gefe." Alamin ya taɓe baki ya ce, "Ni Mama Jummai ma na ba kuɗin da za ta tafi ɗazu. Don haka kuma wannan aikin ka ne ba na ba." Ya ce, "Koma dai yaya ne. Gidan Aisha za ka taimaka ka kai budurwar nan taka. Ni ina son mai da motar mutane ne, kar a yi tunanin guduwa ne da shi." Alamin ya leƙa motar suka haɗa ido da Umaina, da sauri ya ɗauke kai. Ya buɗe ido yana kallon Junaid. Junaid ya yar dariya ya ce, "Eh, ita ɗin." Daga haka ya juya yana kallon Umaina da ta haɗe rai cikin mota. Ya duka yana kallon ta da kyau ya ce, "Ya fito saurayin ki ya kai ki ni." Kuka ta sakar masa tana rufe hannu ta ce, "Ni wallahi kai aka ce ka kai ni, babu inda zan bi shi." Ya buɗe ido ya ce, "Ke ba mota ta bace wannan, zan mai da ami shi ne." Ta marairaice masa cikin sigar shagwaba ta ce, "Please mana ya Ahmad, dan Allah ka kai ni." Murmushi kawai yake yana kallon ta, can ya miƙe ya juya gun motar Al'amin. Da ya wani haɗe rai ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ka ji wai tsoron ka take ashe. Don haka please ka raka ni mai da motar. Sai mu tafi gidan Aishan da naka motar." Al'amin ya masa wani kallo ya ce, "Ba ni da wannan lokacin, dama kiran da kamin kenan." Junaid ya murmushi ya ce, "To shi kenan. Idan mun je zan samu tricycle." Daga haka ya zaga ya koma driver seat ya tada motar ya bar layin. Tsaki Alamin ya yi ya bi motar da arara, can ya tada nashi mota ya bi bayan shi. Junaid na ganin haka ya murmushi don dama ya san sai ya biyo shi. Cikin mintunan da ba su wuce 15 ba ya iso layin Hafsat ya fakin inda ta yi jiya. Ya fara kalle-kalle don bai karɓi namba ɗinta ba. Umaina ta ce, "Yaya Ahmad, ina ne nan?" Ya ce, "Gidan su budurwata." Kallonsa kawai take, buɗe motar ya fita ya zaga ya buɗe mata ta fito. Daidai nan Al'amin ma ya fito, rungume hannu ya haɗe rai yana kallon shi. Murmushi Junaid ya yi ya ɗaga kafaɗa ya nufi gate ɗin gidan.
Yana danna bel mai gadi ya leƙo. Junaid ya ce, "Ina yini, Hafsat nake nema a gidan nan." Mai gadin ya ce, "To bari a yi mata magana." Komawa Junaid ya kusa da Al'amin ya tsaya ya ce, Dama ka saki ranka kar Humaina ta ce ta fasa." Shi da ya Amin bai tanka mishi ba. Humaina kam ko kallon su ba ta yi ba. Buɗe gate ɗin gidan aka yi ta fito sanye da jan atamfa da farin hijab. Zaro ido Alamin yana kallon ta sai kuma ya kalli Junaid. Murmushi ta yi ganin Junaid sai lokacin da murmushin ya ɓace ganin Alamin gefensa da ta yi. Ta ƙaraso kusa da su ta gaida su. Junaid ne kaɗai ya amsa don shi Al'amin juyawa ma ya shige motar shi. Banda kallonta babu abin da Humaina take. Junaid ya shafa kansa ya ce, "Motar ki, na gode sosai." Ta ƙirƙiri murmushi tana gyaɗa masa kai. Ya mika mata makullin motar ta karɓa. Ya kalli Humaina ya ce, "Ga ƙanwata can, ku gaisa." Ƙarasawa ta gun Humaina tana kallon ta murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Sannu, ina yini?" Humaina ta ɗauke kai babu yabo babu fallasa ta ce, "Lafiya." Juyawa ta yi ta bar wajen da jikinta ya sanyi. Ta kalli Junaid ta ce, "To na gode." Ya ce, "Ni ne da godiya." Kallon Humaina ya ce, "Taho mu wuce." Kamar za ta tashi sama ta ƙaraso ta buɗe bayan motar Al'amin ta shige. Junaid ya ciro wayarsa ya miƙa ma Hafsat ya ce, "Sa mana lambar ki mu dinga zumunci." Karɓa ta yi ta sa lambar ta ta miƙa mashi. Suka haɗa ido da Al'amin da ke kallon su. Da sauri ta ɗauke kanta shi ko ya taɓa baki. Junaid ya mata godiya ya zaga ya buɗe front seat ya zauna. Alamin ya figi motar suka bar layin. Sai da suka hau main road Alamin ya ce, "Da na san inda za ka kenan wallahi ban zuwa. Yaushe ka zama ka kaftin? Yaushe ka fara ware mamaci lokaci da har da wani karɓar lambar ta tab ɗin?" Har suka iso gidan Aisha ana kiraye-kirayen magariba. Junaid bai ce ma Al'amin komai ba. Ya juya yana kallon Humaina ya ce, "To gashi mun kaki, ki gaida ta." Ɗaukar jakarta ta yi ta buɗe motar ta fice ta nufi gate. Junaid ya bi ta da kallo sai kuma ya buɗe motar ya bi bayanta. Tsaki Al'amin ya ja ya danna masa hon. Har gate Junaid ya shiga ya fusgo ta ta rai ta ce, "Me kuma?" Ya zaro ido zai yi magana ta fashe da kuka kallon ta ya tsaya yi. Can ya ɗago kanta ya ce, "Me ya faru?" Ta fusge hannunta ta ki cewa komai ya ce, "Ba ki son zama gun Aishan kuma ko?" Ta girgiza masa kai tana goge hawayen da ke kuma sako mata ta ce, "To wace wannan yarinya?" Kallonta kawai yake sai kuma ya murmushi ya ciro wayarsa daga aljihu ya mika mata ya ce, "An jima zan kira ki in gaya miki wace ce." Juyawa ta za ta bar wajen ba tare da ta karɓi wayar ba, ya kuma dawo da ita ta fashe da kuka. Murmushi ya kama hannunta ya saka wayar ya juya ya fita daga gate ɗin. Don Alamin ya danna masa wani ya fi sau biyar. Yana shiga motar Alamin ya figi motar yana cewa, "Wai me yasa kake min abin da ka ga dama ne kaftin? Ka wani shanya na a mota kana biye ma ƙaramar yarinya 'yar cikinka. Ga baiwar Allah can ko abinci na san bata ci ba." Junaid ya ce, "Budurwar ka fa na rako." Alamin ya taɓa baki ya ce, "No, ni ban ce ina son ta ba. Kawai na ce tana da kyau ne, kuma ni ba budurwata ba ce. Wacce nake so ma ta fi ta komai." Dariya Junaid ya ce, "Za ma ka faɗi gaskiya ne. Ina ka samo wacce kake so ɗin kai da kake tsoron mata?" Alamin ya ce, "Da gaske ni ba na son mace mai tsiwa da jaraba. Wacce nake so nutsatsiya ce." Junaid ya dariya ya ce, "Ita ma ba ta son mai tsoron mace." Alamin ya yi tsaki ya ce, "Can gidan fa nake so in je dan na san ba za ta ci abinci ba sai na je. Shi ne ka wani ɓata min lokaci." Junaid ya taɓa baki ya ce, "Irin kamar ka damu da ita ɗin nan ko?" Alamin ya ce, "Ƙwarai kuwa na damu, na ma fi ka, kai da baka da aiki sai na bada kuɗi ni kuma lokaci na gaba ɗaya na bata. A yanzu haka na sani, na san abin da take so kuma na san wanda bata so. Duk motsinta da za ta yi na san me yake nufi. Na gama karantar ka fiye da yadda kake tunani. Kai gaba ɗaya kawai dai kana nuna cewa kai miloniya ne, Kana nuna kai kaɗai ma za ka iya kashe ko nawa ne ba sai ka nemi taimako ba. Ni kuma Junaid ya ja tsaki ya ce aikin banza ni in ba kuɗin ba akan me kake magana? Ni kawai kuɗi na ji kana yi ban ji wani abu da ka ɗauka ba. Kai da kake ƙyashin kashe mata ₦5 ɗinka fa. Kai fa gaba ɗaya na daina sauraron ka. Don wayanda suka taimake ta ma a rayuwa kai kawai yaudarar kanka kake. Na hayo ka ne kawai ina biyan ka don ka yi aikinka. Yau na ce ba na buƙatar aikin naka. Dole ka haƙura. Fakin Alami ne yana kallon sa ya ce haka ka ce Ahmad? Junaid ya yi dariya ya ce ƙwarai haka na ce ko na yi ƙarya. Ka faɗi sisin da ka taɓa kashe mata in biya ka. Kai yanzu har ka nuna min kafi ni damuwa da ita wanda da na biye ka tun farko da ba za mu ɗauko ta ba ma. Wani irin fa abubuwa kai ta min wani irin dariya ne baka mun ba akan yarinyar nan. Alamin bai ce komai ba ya ci gaba da tuƙinsa banda dariya babu abin da Junaid yake. Ganin Al'amin hanyar gidansu ya nufa Junaid ya ce ka fasa zuwa ka bata abincin ne? Shi dai Al'amin bai tanka mishi ba har ya isa bakin gate ɗin gidansu. Ya juya yana kallon sa ya ce idan ka ga na kuma bi ta kamar lafiyarka ka gaya min wanda ya fi wannan. Daga haka ya fice daga motar ya shige gida. Junaid ya murmushi yana shafa kansa ya ce wai fishi ya yi. Daga kafaɗa ya koma driver seat ya ja motar ya bar layin. Gida shi ma ya nufa abinsa. Washe gari Junaid da gun aiki ya dinga kiran Al'amin yake ɗagawa shi dariya ma abin yake bashi dan bai ga abin fushi ba daga faɗin gaskiya. Ƙarfe 5 ya baro gun aiki ya canja yunifom ɗin jikinsa zuwa mufti. Ya tafi can gidan nashi. A hankali ya tura ƙofar falon nas ɗin da ke kula da ita na tattare biskit ɗin da ya ɓata a tsakar falon. Ita kuma tana kwance nan ƙasa tana bacci. Junaid ya ƙaraso ya amsa gaisuwar da nas ɗin ke mishi ya ce, Alamin ya zo kuwa? Ta girgiza kai ta ce bai zo ba na kira shi ma baya ɗagawa. Junaid ya murmushi ya zauna ya ce okay amma ta ci abinci. Na ma ta girgiza kai ta ce tun jiya ma take cin komai. Kaga biskit ɗin ma fiddo mata da shi bata ci ba ta watsar. Yanzu ma da ƙyar ta kwanta tun safe ta ƙi zama. Na rasa me take nema duk ta ƙi yarda da ni. Junaid ya ce okay me ya ce miki ta fi so abin da take ci? Ta ce ka san ya ce zai dawo jiya kuma bai dawo ba bari ya gaya mun kuma yau ma ba a yi mata allura ba tunda bai gaya mun yadda zan yi ba. Ta ba baki Junaid ya miƙe ya fice daga falon. Gidan Salami ne nufa Ummi ta ce ai tun safe yana clinic. Ya mata sallama ya fito ya kama hanyar clinic ɗin. Ya isa nurse ɗin da ke reception suka ce masa ai baya nan. Ya ce okay haka ya ce muku ko idan na zo. Kallonsa suka tsaya ya haura sama ya tafi ofis ɗin shi ya murɗa ƙofa. Ya ji da gasken baya nan. Tsaki ya sauko ya fice daga asibitin a mota ya dinga kiransa ya ki ɗagawa. Shi ya rasa abincin haushi a maganarsu ta jiya. Daga faɗin gaskiya tsaki ya yi tada motarsa ya tafi gida abin shi. Wasa-wasa har kwana 2 Alamin ya ƙi zuwa can gidan ya ma kashe wayoyinsa gaba ɗaya. Shi ma Junaid ya fita harkarsa bai kuma bi ta kan shi ba matsalarsa ɗaya yanda Jasmine ta ƙi cin komai gashi da ganinta ka san abu na damunta duk ta ƙi sakin jiki. Idan ya je gidan da yamma takan je ta kwanta gefensa ko ta zauna kusa da shi amma duk yanda zai yi da ita ta ci abinci ba ta ci sai dai kaɗan shi ma da ƙyar. In ya takura ta ta masa ihu bini-bini za ta ga za ka ga ta kalli ƙofa ko ta je can ta tsaya kamar dai tana jiran wani. Rana ta uku Mama Jummai ta dawo ya sallami nas ɗin ya sa ya san yanzu za ta fara cin abinci tun daga Mama Jummai. Ƙila dama don bata saba da nas ɗin ba ne amma ya ga saɓanin haka. Ta yi kamar ma bata taɓa ganin Mama Jumman ba ta kuma ƙin cin abinci. Da Mama Jummai ta tambayi Junaid Al'amin ce mata yayi tafiya ne duk abin da Mama Jummai ta san tana so sai da ta yi ta bata amma ta ƙi ci. Sai ketchup ɗin da take sha duk baiwa Allah ta bi ta rame.
Yau Junaid na barin gun aiki ya tafi gidan su Faisal, ya yi sa'an shi ma dawowar shi kenan daga aiki. Faisal ya yi mamakin ganin shi bare da ya ga ko canja uniform ɗin jikinsa bai yi ba. Junaid ya zauna, bayan sun gaisa ya ce, "Ina son mu yi wata magana da kai." Faisal ya mai da hankalinsa sosai ya ce, "Ina jin ka." Junaid ya shafa kai a nutse ya soma ba shi labarin mahaukaciyar da tun daga farkon haɗuwarsu da ita. Faisal ya kwalalo ido yana kallon sa baki buɗe har Junaid ya kai ƙarshen labarin yana murmushi. Faisal ya sauke ajiyar zuciya yana gyaɗa kai ya ce, "Babban magana. Amma Al'amin bai kyauta ba, kuma ni ban ga abin fushi a nan ba. Sabon da ta yi da shi ne ya hana ta sakin jiki da ba ta ganin shi. Shi yasa take ƙin cin abinci." Junaid ya taɓa baki ya ce, "Yanzu dai kai doctor ne, so nake ka gaya min yadda za mu zauna da ita. A shawarance in kai ta can babu matsala." Faisal kuma sauƙi wani ajiyar zuciya ce, "Gaskiya ina ga yanda Al'amin ke mata ya fi, kuma gashi ya ta saba da shi, samun lafiyar ta ba lallai ya ɗau lokaci ba. Yanzu dai kar ka damu, zan je in same shi." Junaid ya ce, "No, bana buƙatar sa kuma gaba ɗaya ya riƙe magungunansa, idan ta je can asibitin mahaukata za ta saba da su." Murmushi Faisal ya yi. Junaid ya miƙe ya ce, "Please ka bincika min asibitin da kaga ya dace da ita. Zan dawo kuma in kira ka. Dan yanzu Momi za ta fara kira na, 6 ta yi." Faisal ya bi shi da kallo har ya fita, sannan ya shafa kai ya ce, "Lallai Junaid da Al'amin, mahaukaciya kuma." Miƙewa ya shi ma ya ɗau makullin motar sai ya fita zuwa gidansa Al'amin ɗin. Ummi ce da Sumayya zaune a falo, ya gaida Ummi, ta amsa da fara'a tana tambayar shi mutan gida, ya ce duk suna lafiya Ummi. Alamin na nan kuwa? Ta ce eh, yana ɗaki. Ɗakin sa yana ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Ummi ta kalli Sumayya ta ce, "Ki kai masa drinks, ki tambaye shi ko zai ci abinci." Miƙewa ta yi ta nufi kicin. Kwance Faisal ya samu Alamin da laptop a gefen shi. Sai wayarsa yake dannawa. Alamin ya miƙe zaune ganin shi. Faisal yana murmushi ya ƙaraso ya zauna gefen shi ya ce, "Ya ne doctor?" Alamin ya yi murmushi shi ma ya miƙe zaune ya ce, "Daga ina ka da yamma?" Faisal na kallon fuskarsa ganin yadda manyan idanuwansa suka fito ya ce, "Gaba ɗaya ka zama wani iri." Alamin ya lashe leɓensa ya ce, "Kawai dai damuwa ce ta min yawa, ya aikin?" Faisal ya ce, "Alhamdulillah, ya kaftin naka?" Daidai sanda Sumayya ke ƙoƙarin shigowa ɗakin da faranti ɗauke da drink da ruwa, jin an ambaci Junaid ta taɓe baki ta tsaya jikin ƙofa. Alamin ya ce, "Yana gidansu." Faisal ya dariya ya ce, "Kuma na har yanzu kamar 'yan biyu abin ku kuke." Alamin ya murmushi ya ce, "Da gaske?" Faisal ya ce, "Mm." Alamin na kallon sa ya ce, "Ya aka yi?" Faisal ya murmushi yana girgiza kanshi. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.